من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da gammadahu Allah bi rahmati ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawan tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai albarka. Yau muna 17 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 18 ga watan April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, shekaru 2022 daidai. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa Alkur'ani nan da ake karantawa ya jagorance mutum daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Muna addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, shugabannin addinin Musulunci, maluma da limamai a wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malamai na wannan jiha da kuma shugaban ƙungiya na wannan jiha da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa da kuma kwamitin tafsirinmu da 'yan jaridunmu da jami'an tsaro da duk waɗanda suke ba da gudunmawa don ciyar da wannan aiki gaba na karatun littafin Allah, maza da mata, manya da yara a wannan jiha mai albarka. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka sa mu cika da imani. In ba mance ba, muna cikin wannan sura ta Suratul Nur, wadda kuma jiya mun tsaya a inda za mu ɗora daga inda muka kwana. Don haka Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب.
To, Allah madaukakin sarki sai bayani dangane da ayyukan waɗanda suke ba muminai ba. Bayan Allah ya gwada ayyukan muminai waɗanda za su ci moriyar aikin tun daga nan duniya har zuwa lahira, to su kuma kafirai waɗanda suke aikin ƙwarai a duniya, gashi suna da duk abin da ya kamata a ce da imani, cin moriyar aikin ya zarce tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Amma sharaɗin karɓan aiki shine imani, don haka ba su da wannan imanin balle a karɓi aikinsu. To sai Allah ya buga mana misali da ayyukansu su kafirai, Kai ka ce wato ainihin kawalwainiya ne, wato ma'ana ruwan da mutum zai zaci cewa ruwa ne yana tafiya a kan kwalta, idan rana ta yi daga nesa sai ka ga wani abu yana walƙiya ko yana ɗaukan ido, kai ka ce ruwa ne. Allah ya yi misali da cewa kwatankwacin aikin kafirai kenan, har sai wanda ke da buƙatan shan ruwa kishi ya koro shi, ya ruga ya tafi gurin da zai zaci wannan abun kamar ruwa ne, to sai ya tarar cewa ba ruwa ba ne. Daga nan kuma sai ya tarar da Allah a gurin ya yi masa hisabin da ya dace da shi. Kenan wannan yana karantar da mu cewa aikin da duk babu ikhlasi ko kuma babu tauhidi a cikinsa, to mai yinsa kawai wahala yake a nan duniya, illa iyaka ya samu fa'idar duniya amma ba zai samu lada ba gobe kiyama. To inda muka kwana jiya kai tsaye za mu tashi, shine inda Allah ke cewa auka zulumatin.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
To bayan mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki yake haskaka muminai da imani, har aka yi misalin yadda hasken imani yake zama a cikin zukatan muminai bayan Allah. To su kuma kafirai Allah ya yi misali cewa su kuma auka zulumatin, ko kuma su misalin su kamar ainihin wato duhu ne fi bahar lujji, a cikin ainihin wani kogi wanda yake mai zurfin gaske. Ya ga shahul mauj, wadda ainihin wato taguwar ruwa ya ainihin lulluɓe shi wannan wato halin da ake ciki, maujun min fauqihi mauj, ga ainihin iskan abin nan raƙumin ruwa a ƙasa yana kaɗa wannan ainihin wato mutumin ko kuma abin da yake ciki a wannan teku ko ruwa wanda yake mai zurfi. Sama kuma har yanzu shi ma ga wani ainihin wato ruwan abin nan iska wanda yake kunshe da halakarwa min fauqihi daga samansa, sahabun kuma yana kunshe da ainihin wato girgije wanda yake baki kirin, ga kuma ruwa a ciki, ga kuma duhun ruwan da mutum yake ciki a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan yanayi a menene?
ظلمات بعضها فوق
Zulumatun fawqa
ظلمات بعضها
ba'daha ba'd, wato wannan wato ainihin duhu ne ke dukan duhu, duhu sannan kuma bayan shi shi ma har yanzu duhun ne, ga duhun rashin imani sannan kuma rashin yadda da Allah, wannan shine gaba ɗayan rashin imani ɗin. Aka yi misali da cewa to babu shakka ga yanayi mummuna da ya samu kansa a ciki na ainihin wato ruwa, ga hadari, ga iska, ga kuma ainihin tana kaɗawa za ta halakar da shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a menene?
إذا أخرج يده لم يكد يراها.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa ala absarihim. Saboda haka zulumatun ba'daha fawqa ba'din, wato ma'ana duhu ne wanda ke akan wani duhu kuma. Idan akhraja yadahu lam yakad yaraha, a wannan yanayi na ainihin wato duhun nan, in ya ma daga hannunsa, hannun a jikinsa yake, ko ya so ya ga tafin hannunsa baya iyawa saboda tsananin munin yanayi da ya tsinci kansa a ciki, wato ma'ana saboda tsananin ainihin wato duhu. Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nura, wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, wato ma'ana wanda duk Allah ya hana shi kyautan imani, bai masa baiwa da imani ba, Allah ya ce fa ma lahu min nurin, to bai da Wani haske kuma a tare da shi. Wa ke ba da imani? Allah. To wanda Allah ya hana shi imani kuma ina zai samu imani? Kaga kenan a sai imani kuɗi bai saya, ba a gadonsa, ba a kuma tilasta cewa kowa duk wanda yake so sai ya samu. Kyauta ne na Allah. Shi yasa kake gani wani Allah zai bashi dukiya, ya bashi lafiya, ya bashi matsayi, abinda duk ɗan adam yake da buƙata a duniya ya haɗa masa. Amma duk waɗannan abubuwa da aka ambata ba sa ɗorewa, saboda dukiya dai tana da iyaka, ko ta barka ko ka batta. Shi ma mulki ko matsayi suna da iyaka, ko ka ba su ko su barka. Amma imani fa, imani tun daga duniya zai inganta maka rayuwarka, ka yi zama cikin mutunci da aminci, ka bi Allah cikin daraja, ka mutu cikin rufin asiri, kuma ka sadu da ainihin rahamar Allah gobe kiyama. Kaga imani ne wannan, ya zarce tun daga duniya har zuwa lahira. Amma duk wata ɗaukaka ta duniya in babu imani sunanta yankakkiya. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka Allah shi ke kyautan imani. Kaga inda kuɗi na sayan imani, mai kuɗin can da Allah ya bashi tarin dukiya, da ko nawa ake saya da sai ya saya, amma Allah bai bashi ba. Wani kuma Allah ya bashi lafiya da ƙarfi da kuma faɗa aji, amma Allah bai bashi imani ba. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa iyakacin su duniya, amma imani fa shine abun shiga aljanna da rahamar Ubangiji. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka wanda duk Allah bai bashi kyautan imani ba, wallahi yayi babban asara, yayi asara. Shi yasa musulunci ba abun wasa ba ne. Duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙarin tsare abin da zai tsare maka imaninka. Kar a yi wasa da imani, ‘yan uwa musulmi, kar a yi wasa da tauhidi. Mutum yana iya zamowa musulmi mumini ta hanyar yin haƙuri, biyayya wa dokokin Allah da kuma yadda da abin da Allah ya hukunta a gare shi. Allah ya ci gaba da cewa:
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
To shine Allah ya kawo mana wasu ayoyi wanda duk mai hankali zai gane kaɗaitakar Allah da cewa Allah shine Ubangijin talikai baki ɗaya. Mu ɗinnan da mu mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da duk wata halitta ta cikin ruwa da wacce ke kan tudu, dukkanmu Allah ne ya halicce mu, dukkanmu bayin Allah ne, kuma dukkanmu Allah ne mamallakinmu. To shi yasa sai Allah yake cewa: alam tara, shin baka gani ba? Ai alam tukhbir fil qur'ani ya Muhammad, shin ba a bada labari ba cikin Alqur'ani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annallaha, cewa Allah madaukakin sarki, yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, wato ma'ana abin da ke cikin sama da ƙasa masu hankali gaba ɗaya suna yi wa Allah madaukakin sarki wato ainihin tasbihi, ma'ana suna ainihin girmama Allah girmamawa irin wacce ya kaddara za su yi masa kuma suka dace da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce abin da ke cikin sama, mala'iku da duk wata halitta, Allah maɗaukakin sarki ya sa suna yi masa tasbihi. Akwai mala'ikan da shi tun da aka halicci duniya ya ƙanƙan da kansa ne, ba abin da yake sai tasbihi, baya gajiya, baya ci, baya sha, don haka aka halicce shi. Kenan kaga idan ka ƙi ma akwai masu yi. Sannan kuma cikin halittun Allah waɗanda ka sani da ma waɗanda baka sani ba, kullum suna yi wa Allah Maɗaukakin sarki tasbihi. Babu wanda yake ƙosawa ko gajiyawa da yi wa Allah Maɗaukakin sarki tasbihi a cikin sauran halittunsa waɗanda ma baka sani ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kuma halittar da ke cikin ƙasa, mu mutane da sauran halittu na tsuntsaye ko dabbobi, dukkanmu Masu imani daga cikin mu 'yan adam muna yi wa Allah tasbihi. Allah ya ce wa tsayir, da kuma tsuntsaye. Ai tsuntsaye ma suna yin tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Safatin, waɗanda ainihin wato suka miƙe fuka-fukansu. Za ka ga tsuntsaye a cikin sama, tsuntsuwa na tafiya sai ga ta baje fuffukenta, ko ta yi ƙasa ko ta yi sama, ko kuma wata ma in ta baje fuka-fukan nata tana tsaye cik a guri ɗaya. To shi ma wannan tasbihi ne suke wa Allah. Bishiyoyi da muke ganin su suke rangaji, su kaɗa nan su kaɗa can, duka tasbihi suke wa Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce babu wani abu daga cikin halittunsa, mutane ne, dabbobi ne, bishiyoyi ne, tsuntsaye ne, face yana yi wa Allah Maɗaukakin sarki tasbihi, yana yi wa Allah sujada. Walakin sai dai la tafqahuna tasbihahum, ko mutane ba ku san yaya suke tasbihin ba. Don kaga bishiya tana kaɗawa, kai illa iyaka kaga ganyen yana yawo kawai, amma akwai ma'ana a ciki. Illa iyaka kai kaga tsuntsaye suna tashi sama, wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, waccan ta yi kudu, waccan ta yi arewa, kai ka ɗauka kawai zuwa neman abinci suke yi. Ina, ai baya ga neman abinci suna tasbihi irin wanda ya dace da su su yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Hakanan za ka ga wato kifi a cikin ruwa, wani lokaci kifayen ko lokacin zafi kaga sun taso sama suna buɗe bakunansu, ko kuma suna tsalle su fita daga ruwan sake dawowa cikin ruwan gaba ɗaya. Wannan duk wasu nau'o'i ne na ainihin tasbihi wanda Allah Maɗaukakin sarki kawai shi ya san yadda waɗannan halittu nasa suke yin masa tasbihi yau da gobe. To haka wannan ibada ne daga cikin ibadu, ibada ne daga cikin ibadoji da ainihin wato ibada ne daga cikin ibadoji wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara wasu halittunsa suke yi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kuma tsuntsaye safatin, waɗanda suke ainihin yin sahu, suke ainihin miƙewa ko suke buɗe fuka-fukansu. Kullun, ai duka gaba ɗaya, kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikinsu, dabbobin ne, mutanen ne, ko kuwa halittun sama ne gaba ɗaya da kuma halittun ƙasa, kad alima salatuhum, Allah Maɗaukakin sarki ya san sallolinsu, man yusalli lahu, wanda yake sallah don neman yardarsa, don bin dokokinsa, wa tasbihahu, da kuma wanda yake yin tasbihi don neman yardar Allah, don girmama Allah. Allah ya san duk mai yin ibada saboda shi. Duk yadda ka ga yawan tsuntsaye, kai ko kuda ne suka taru suka yi yawa, ko zuma, kowace irin halitta ce, duk abin da suke yi na tasbihi wa Allah, Allah yana sane da kowa a cikinsu. Waye yi su? Mallakar waye? Saboda haka ya san kowa kuma ya san komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu alimun, Allah masani ne bima ya'malun, game da abin da suka zan suna aikatawa.
Bima yaf'alu.
Min al
Bima yaf'alu.
Wa tasbihahu.
Wallahu alimun.
Wallahu alimun bima ya'malun. Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Haka ne? Bima yaf'alun.
Na'am.
Game da abin da suke aikatawa min alkhairi wa sharri, na daga alkhairi ko akasin alkhairi shine sharri. Allah ya san abin da kowa yake aikatawa. Saboda haka kenan ya zama wajibi mu ƙara sanin cewa mu bayan Allah ne, mu gode wa Allah ta hanyar tasbihi ɗin nan, mu gode wa Allah musamman ta hanyar ware lokaci mu yi ta neman yardarsa, muna neman kusanci zuwa gare shi da sallolin nafila. In muka duba muna ƙara kusanci zuwa ga goman ƙarshe. To ‘yan uwa musulmi, kowa ya yi ƙoƙari bayan sallan isha'i ko sallan asham, sallan tarawihi da ake yi, wannan an yi cikin jam'i, yana da kyau ka samu lokaci wadda ka ware tsakaninka da Allah ne kawai, ba ma wanda ya san kana yi, ko matarka bata sani ba. Aƙalla ka samu ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ko abin da ya sawwaka. Waɗannan mintocin ka ware su ne kawai saboda neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Ka gana da mahaliccinka, ka kai kuka zuwa gare shi, ka Ka yi mishi magiya, ka gabatar da bukatunka, ka shigar da bukatun al'umma, ka shigar da bukatun al'ummar musulmi na duniya da ma ƙasarka, musamman Najeriya. Insha Allah idan mutum yana haka, alaƙar shi da mahalicin shi za ta ƙara yin kyau, kuma zai samu rufin asiri a rayuwarsa duniya da lahira. Allah ka tabbatar da mu cikin wannan. Allah ya ci gaba da cewa:
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Na Allah ne mulkin sama, ai khaza'inu samawati wal ard, taskokin sama, ruwan sama ne da duk wani arziki da ke saukowa daga sama na Allah ne. Wal ardi, da kuma ƙasa, nabat, tsirrai baki ɗaya, da duk wani arziki, da duk wani abinci, da duk wani ma'adani da ke ƙasa, da kuma duk abin da ke gudana a ban ƙasa, duka na Allah ne maɗaukakin sarki. Kuma mu sani, wa ilallahi, zuwa ga Allah ne, almasir, makoma take. Ma'ana bayan an gama rayuwa ta duniya, kowa ya zauna a duniya ya gama adadin zamansa da Allah ya ɗiba masa a duniya, sai ina? Sai mu koma zuwa ga Allah. Allah kai mana kyakkyawar komawa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, har yanzu dai ana karantar da mu mu ƙara gane Allah Maɗaukakin sarki, domin wani ya ɗauka cewa tsawon lokaci da ya tsinci kansa a rayuwar duniya, to wani abun ma kamar Allah bai sani ba. To Allah ya san komai, nasa ne, mallakansa ne, kuma bayansa ne. Duk abin da kaga Allah ya fitar na dukiya, to mallaka ce ta Allah. Duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa wani daga cikin bayinsa saboda ƙwazo da suka yi na ilimi, suka gano wata kimiyya, har ake gano cewa yanzu abu kaza yana da amfani ga rayuwar ɗan adam, to Allah ne ya sanar da su, mallakansa ne, yake ba su wani abu daga ciki. Tsammani su ƙara sanin waye Allah, tsammani su ƙara tabbata akan abin da Allah yake so wanda ya aiko manzonsa da shi. Da wannan sai Allah ya ji kansu, ya yi musu rahama, su ji daɗin rayuwar duniya, a lahira kuma ga kyakkyawar makoma. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa:
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من
Karka ce tabbas kana da yaƙini za a yi ruwa. Hakkin sanin wannan ga wa yake? Ga Allah. Ta sha faruwa, ‘yan kasuwa su naɗe kayayyaki su, kowa ya gudu shi gida. Ga hadari baki irin, sai a waye gari ba a yi ruwa ba. Dama ita wasu ɗan da wa yake? Ga Allah. To bai ga dama ya san a wannan lokaci. Saboda haka lokacin da za a yi ruwa Allah kawai ya sani. Sannan kuma ci gaba da sauran bayanai a wannan da kai su kana mafi arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce ya kawo sana ba kai a yashabu bil absar.
Azumin kusan awa 20. Ma'ana ba za su sha ruwa ba sai kamar ƙarfe 11 na dare mu a nan wurin ka kwatanta. Kaga kenan yinin ya fi yawa a gare su. To wa yake sanyawa ko ya canza ko ya tafiyar da dare ya kawo yini? Allah. Wa yake tafiyar da yini ya kawo dare? Allah. Saboda haka duk yadda ku kai da haskakawa, saboda kuna da ƙarfin makamashi na wutar lantarki, to ko da an ga haske dai, haske daban, yanayi kuma na yini daban ko na rana ne. Ai wata haske ne daga Allah tare da taurari. Duk yadda wata ya haske, yana kaiwa kamar yini ne kamar rana? Bai kaiwa kamar rana. Sannan kuma daren, duk yadda rana ta yi duhu, aka samu rushi saboda ni'ima da Allah ya sauka, wannan ba zai sa a cewa a ce ai yanzu an shiga dare ba, sai dai kawai lokaci ne da Allah ya kawo shi. Saboda haka mu gane cewa mai canza dare ya kawo yini shi ne Allah, mai canza yini ya kawo dare shi ne Allah. To wanda ya wannan aiki, ɗan uwa musulmi, ba ya gani a wajen wani da ya kwaikwaya ba, gani ya kwaikwaya daga wajen wata halitta, shi ne maƙaƙi mafarin wannan canji da wannan tsari da Allah ya ga dama ya yi wa kansa. To don Allah, idan mutum yana da hankali, zai je ya kama wani abin bauta wanda ba wannan ba? Ai Allah shi ne shi ya bauta. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, inna fi zalika, lallai cikin waɗannan abubuwa da aka ambata, fi ma dhukir, cikin abin da aka ambata na tafiyar da yini a kawo dare da kuma tafiyar da dare a kawo yini, la'ibratu, wallahi akwai ababen lura, akwai ainihin wato abin da mutum zai tsaya ya ainihin ba shi tunani ƙwarai da gaske, amma ba kowa ke wannan tunanin ba, li ulil absar, ga ma'abota gani. Ba wai gani na falafala ido ba, a'a, gani na yanayi wanda jikin ka yake sa ka ji yanayi kuma ka ga yanayi. Ai ko makaho ya san yanzu dare ne, ko makaho in gari ya waye ya san yanzu rana ne. To ba wannan gani ba, wanda zai iya ganin ayar Allah ta zahiri ya gane cewa Allah ne ya wannan hukunci, ya da wannan hukunci, shi yake magana a kansa. Allah ya sa mu daga cikin su. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara nuna mana wani abu da zai ƙara cusa mana imani da yarda da shi a cikin zukatanmu. In aka ce dabba, akwai wanda ke tafiya a kan cikinsa, kamar me? Kamar maciji, kamar me? Kamar ainihin tana, kamar wato me yake da suna, tsutsa da makamantansu. Waye yi su? Allah. Da me aka halicce su? Da ruwan mazansu da kuma ruwan matansu. Ma'ana, ko da a ce ta hanyar kwai ne, maciji dan kwai ne, ai da ruwan da ke fitowa daga jikin namijin da mace Allah yake cakudawa ya ainihin halitta su, wato ma'ana ya halitta kwansu, sannan kwan kuma ya zo ya kyankyashe. Allah ya yi gaske. Na daga cikin halittun Allah madaukakin sarki wanda suke tafiya akan cikkunansu da kuma wasu masu kama da su. Wa minhum, kuma har yanzu daga cikin wannan halitta ta Allah madaukakin sarki, man yamshi ala rajulaini, akwai wanda ke tafiya akan kafafuwa guda biyu kamar ni da kai, wato ma'ana kamar mu mutane kenan, kamar tsuntsaye yawanci, kaza kafafuwanta biyu ne, agwagwa ma haka, shamuwa haka, hankaka haka, zabuwa haka, talo-talo haka, ɗawisu haka. Yawancin tsuntsaye ko dangin tsuntsaye su jimina da makamantansu, Duka suna tafiya ne da kafafuwa nawa? Kafafuwa biyu. Ba da mutane wadda tafiya ne da kafafuwa guda biyu. Daga cikin wannan halitta ta Allah madaukakin sarki, man yamshi ala arba, akwai wanda ke tafiya akan hannaye ko kuma kafafuwa guda huɗu, kamar raguna, kafar gaba da kafan baya, gaba biyu baya biyu, raƙuma haka, dawakai haka. Duk wata halitta wacce ta amsa suna daji, to waɗanda suke tafiya da kafafuwa guda huɗu da su Allah yake magana a nan. Allah ya ce ya khaluqullahu ma yasha, Allah yana halittawar abin da ya so, ai kama ya sha'u, kamar yadda ya ga dama. Wata sai ka ga tana tafiya da kafa biyu kuma tana tashi sama, kamar me? Kamar agwagwa. Tana tafiya da kafa biyu, tana yi iyo a cikin ruwa kuma tana tashi sama, kamar sauran dabba irin su shamuwa, balbela, hankaka, hasbiya, kurciya. Kaga suna tafiya a ƙasa da kafafuwansu guda nawa? Suna tashi sama ko? Kaga duk wannan halitta ce ta Allah kuma iko ne na Allah. Saboda haka Allah ya ce inna Allah, lallai Allah madaukakin sarki, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadirun, mai iko ne. Ma'ana yana da ikon ya halitta da ba ambata a cikin wannan karatu ba. Ƙara yadda ya ga Allah. Allah ya ci gaba da cewa
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To duk waɗannan misalai da kaji ake bugawa ana ƙara nuna maka ayoyin Allah ne. Don me? Don ka ƙara imani da Allah ɗin. Allah ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinatin, haƙiƙa mun saukar da ayoyi masu ainihin bayyana wato yake. Mun aiko Jibrilu alaihi salam da ayoyi waɗanda suke maɗaukakin sarki da kuma haninsa maɗaukakin sarki. Allah ya ce wallahu ai yana shiryarwa man ya sha'u, wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka sa mu ne. Ma'ana duk waɗannan misalai da ruwa daga sama, Allah yana halitta kaza kaza cikin halittarsa, wasu na tafiya da ciki, wasu huɗu da makamantansu. Wato alamomi ne da za ka ƙara tabbatar da ɗayantakan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma har yanzu wato duk wanda ke da hankali, ke da tunani, shi yake tsayawa ya tuna cewa lallai akwai abun lura a cikin wannan abin da Allah ya yi. Wani sai ya ɗauka kawai cewa ai kaga wani abin mamaki, abin sai ya bashi mamaki. Misali, idan ya tsinto irin makankari ɗin nan wanda yake shi a rufe yake, ba kunkuru ba, asalin makankari wannan wanda ma baka ganin shi yana fitowa, amma yana girma yana kuma rayuwa, illa iyaka kawai ya mamaki ya wuce. Amma mai imani in ya gani, shi sai ya tsaya ya yi tuntu tilafin laili wan nahari alladhina yadhkuru wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Duk mai a kwance yake ne yake, idan ya ga cewa an yi dare kuma Allah ya sa gari ya waye, sai ya ƙara masa imani. Ko ta wuce bishiyoyin garinsu wanda ya saba gani, ya ga wasu wadda babu su a yankinsu, nan ma Allah Maɗaukakin sarki. Ko tafiya ya yi, in ya je wata ƙasar ya ga wasu irin mutane da ba irin nan ma zai shi ne makaɗaici. Allah ka samu Daga cikin
ويقول آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
To sai Allah madaukakin sarki ya kawo siyakin Alkur'ani dangane da wani abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Usman, Allah shi kara masa yadda, da kuma ‘yan uwansa. To a taƙaice sai Allah yake cewa waya kuluna, kuma suna faɗin cewa su mutanen Usman radiyallahu anhu bin Affan suna cewa amanna billahi, ai mu mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi imani na billahi wa bir rasul, wato ma'ana mun gaskata imanin mu da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya ma amarna bihi, akan abin da yake umurtar mu da shi. Ma'ana sun yadda, sun ce sun yi imani, sun ba da gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce thumma yatawalla fariqun minhum, sai kuma gashi waɗanda aka zo don a yi magana wasu bai musu daɗi ba, don haka wasu ɓangare ko wata jama'a daga cikin wannan al'umma da suka zo sai suka juya, wani yanki daga cikin mutanen kenan suka juya baya, minhum, daga gare su, ai min qaumi Usman, daga mutanen Sayyidina Usman alaihi salam radiyallahu anhu, min ba'di zalika, bayan haka, ai min ba'di ma qalu, bayan abin da suka faɗa cewa wannan kalma na hukunci daga Allah madaukakin sarki abin da aka yi bai musu daɗi ba, don haka Allah sun amince, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya yi na hukunci. Wasu kuma sai suka juya baya suka ce a'a, su fa wannan abin bai musu daɗi ba. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba su zamo daga cikin muminai ba, ai ba su zamo masu gaskatawar imani ba. Mumini shine idan Allah madaukakin sarki da manzonsa suka yi hukunci ba su da wani zaɓi, ba su da wani ja. Amma duk wanda yake zaton cewa shi ke da gaskiya, aka zo ko yanzu hukunci bisa littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, wani sai ya ji bai amince ba, alhali shi ya san inda gaskiya take, wannan ba mai imani ba ne. Allah ya kiyaye. Allah ya ce
وإذا دعوا إلى الله ورسوله بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi, idan kuma aka kira su ai ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah madaukakin sarki, wanda nan ne duk wani tsari na doka da hukunci ke cikinsa, wa rasulihi, da kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ke fassara dokokin kuma shi ke yin hukunci din, liyahkuma bainahum, tsakaninsu, ai bi kitabillahi, da littafin Allah, bi hukumillahi, da kuma hukuncin Allah madaukakin sarki. Idza fariqun minhum, to a wannan lokaci za ka ga wani yanki daga cikin su mu'riduna, suna bijirewa, an kitabillahi, daga ainihin wato littafin Allah, wa hukumin rasul sallallahu alaihi wasallama. Su ko ba su da gaskiya, so suke a ba su gaskiya. Don haka in manzon Allah ya kira su akan su zo a zauna a ji bahasin al'amari yadda yake, a ɗauki gaskiya a bawa mai gaskiya, wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiyansa. To kaga waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato ainihin ba mutanen kirki ba ne. Allah ya ci gaba da cewa
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Wa in yakul lahumul haqqu, idan ya kasance gaskiya a gare su yake, wato ma'ana su suke da gaskiya a tunaninsu, da su waɗannan mutane na Sayyidina Usman, Allah Maɗaukakin sarki ya ce in suka yi tunanin su suke da gaskiya a cikin hukunci, ya to ilaihi, za ga suna zuwa a gare shi, Ai zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mud'inin, suna masu ainihin miƙa wuya, suna gaggawa su zo. Kawai da sun zo yanzu za a gama, a ce kowa ya koma da abin da ya zo da shi na gaskiya. To amma ba sa yadda a zo a zauna a yi bincike sannan a yi hukunci. Don haka ba sa yadda ma da al'amarin Allah, har zargi suke a cikinsa. Shi ne Allah ya ce da su:
أفي مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Subhanallah. To gashi dai sun amsa cewa su musulmi ne, kuma har an zo neman annabi ya yi hukunci, wadda kuma hukuncin nan da littafin Allah zai yi, amma sai ya kasance akwai shakka da kokonto da tababa a cikin zukatansu. Allah ya ce: a fi qulubihim maradun, ko shin akwai jinya ne na shakka da munafurci a cikin zukatansu? Amirtabu, ko kuwa suna shakka ne, suna kokonto ne cewa ba manzon Allah ba ne wanda zai musu hukunci da littafin Allah? Eh, ko kuwa dai am yakhafuna, ko kuma suna jin tsoro ne an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna jin tsoron Allah ba zai musu adalci ba ne da manzonsa. Kaga wanda ya fara shakkan cewa Allah ba zai masa adalci ba, manzon Allah ba zai masa adalci ba cikin hukunci, Allah ya sauwake. Allah ya ce bal, yadda al'amari yake, ula'ika humuz zalimun, waɗannan su mutane ne waɗanda suke azzalumai, ai wato ma'ana waɗanda suke ba sa ajiye abu a inda ya dace da shi. Allah ya sauwake. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a kowane lokaci, kamar yadda nake faɗi kullum, shi Alƙur'ani ba labari ake bamu ba. Mutanen baya, mutanen farko, to mu da muke raye a ban ƙasa yanzu sai mu yi tunanin cewa duk abin da suka aikata aka zarge su, to mu guje ma wannan abin. Duk abin da kuma suka aikata suka samu yabo daga Allah da manzon Allah, to mu yi ƙoƙarin kamantawa. Wannan shine samun zaman lafiyar mu. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك
To wancan mun ji waɗanda suke da shakka cikin al'amarin Allah da rashin yadda ta kai tsaye ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce innama kana qaulul mu'minin, abin sani kawai duk lokacin da aka ce musu ga wani abu na Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da suke faɗi shine, wato ma'ana idza du'u ila Allah, in aka kira su zuwa ga Allah, ai ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, wa rasulihi, da kuma manzon Allah, wato ma'ana wa sunnati rasulihi, da sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallama, li yahkuma bainahum, dan manzon yayi hukunci tsakanin su, bi kitabillahi, da ainihin wato littafin Allah, wa bi hukumillahi, da kuma hukuncin Allah. Abinda suke faɗi, an yaqulu, suna faɗi ne cewa sami'na, mu mun ji, ai ajabna, mun karɓa, mun yi biyayya, ma amarna, da abin da ake umurtan mu da shi. Wa ula'ika, masu irin wannan sifa, wato duk wani mumini wanda ya yarda da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na littafin Allah, humul muflihun, su ne waɗanda suke masu rabauta, ma'ana masu tsira daga barin fadawa cikin fushin Allah. Da kenan a kullum abin da ake so mu yi shine da'a, yarda, amincewa. Duk abin da aka ce Allah ne ya yi kira da a yi, ko ya kira mu cewa mu zo, to ai mutum baya zamowa mumini har sai ya yarda da hukuncin da Allah da manzonsa suka yi.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima la yajidu fi anfusihim wa yusallimu taslima. Har abada mutane ba za su zama muminan ƙwarai masu imani na gaskiya ba har sai sun yarda da abin da Allah ya kaddara annabi ya hukunci a tsakaninsu, kuma ya yi hukunci na gaskiya, suka ji daɗi, suka amince, ba wanda ya tafi da wani damuwa yana ganin an cuce shi ko ba a yi masa adalci ba. Ba mai yin haka sai wanda yake muminin ƙwarai. Ba wanda imaninsa zai cika sai wanda ya sifantu da wannan sifa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a waɗannan su ne almuflihun, ai najihuna, su ne masu ainihin tsira daga ainihin barin fadawa cikin fushin Allah da kuma azabar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sanya mu daga cikin almuflihun, masu ainihin rabauta duniyar mu da lahirar mu. Tare da fata abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kuma Allah ka yafe mana. Sarki ka dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu na Arewa maso gabashin Najeriya da kuma Najeriya da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka tare da yin tawassuli da wannan karatu na littafin ka, Allah ka san buƙatar kowa a cikin mu, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi. Waɗanda suke da matsaloli, ka san matsalar kowa, Allah ka yaye masa, ka amintar da mu daga duk abin da muke cikin Alkur'ani. Allah suke da buƙata na neman aure ko haihuwa, Allah ka ba mu masu albarka. Waɗanda kuma suke da shi, Allah ka tarbiyyantar mana kuma ka tsare mana, ka ba mu ikon riƙo da adalci da kuma ainihin aminci da ciyarwa na halal cikin sauƙi don darajar Alkur'ani. Allah muna roƙonka ka samu cika da imani, ka datar da mu daren Lailatul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi. Wannan darasi da ya karantar da mu a cikin to alal suna da matuƙar tasiri, mu fahimce su kuma mu sa su a cikin aiki. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi da shi da Allah ramma inda ya ja wayannan ayoyi, Allah ya ƙara wa karatu albarka. To kafin a yi addu'a, akwai tambayoyi waɗanda aka aiko da su. Mai tambaya ta farko, akramakallahu, yana tambaya ne akan zakatul fitr, wato zakan kono. Ya ce shin mutum zai iya bayarwa a cikin azumi, domin wanda zai bawa din yana da matuƙar buƙata?
To, bisa sunnar Manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ya bayani, zakka ta fidda kai da ita. Sunna ce mai ƙarfi mu'akkada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ga al'ummarsa, wadda Allah ya wajabta wanda ke da hali ya yi a ranan, wato ma'ana ana fitarwa ne a cikin kwanakin ƙarshe na azumi, ma'ana a cikin goman ƙarshe, ko da sallah ya rage saura kwana 2 ne, ko ana gobe sallah, to babu laifi mutum ya fidda zakatul fitr ɗinsa ya bayar. Sannan kuma da abincin da mutanen wannan yanki suka fi amfani da shi, shinkafa ne, masara ne, sama ne, dabino ne, da dai makamantansu, duk ana fitarwa. Kuma ana fitarwa ne, shi magidaci zai fitarwa kansa, zai fitarwa dukkan iyalansa, hatta jaririn da aka wato a daren sallah ɗin, ma'ana ana gobe sallah, za a fitar masa shi ma. Sannan kuma ana bayarwa ne ga mabukata waɗanda su ba su da abincin da za su yi a ranar sallah. Ce a cikin farin ciki wasu na bakin ciki duka a ranar farin ciki ba. Don haka sai shi yasa ma ake so a bayar da wuri ɗin kafin lokacin, saboda wani abincin sai an je an sarrafa shi kafin a yi amfani da shi. To amma a Cewa mutum ya bayar a tsakiyar azumi ko kuma kusa da sallah ba, abin da ya fi bari ya bayar kusa da sallah ɗin. Idan wanda yake nufin ya bashi ya ga halin da yake ciki na buƙata, to ya fito da wani abu na taimako ya taimaka masa wanda ba zakatul fitr ba. Sannan kuma zakatul fitr ɗin nan idan aka bayar, wato tun daga waɗannan kwanaki, akalla kwana 2 kafin sallah ko gobe sallah ko kuma safiyar sallah kafin a je sallan idi ɗin. Amma idan mutum ya ƙi fitarwa ko kuma bai fitar ba sai da aka sauko daga idi, to wannan bai zakatul fitr ba, amma dai ya ba da sadaka daga cikin sadakoki. Saboda haka idan ya lura da cewa wanda yake da buƙatar bashi ɗin yana cikin matsatsi, kamar da muka yi bayani, ya yi ƙoƙari ya taimaka mishi da wani abu, kuma ya rizabin masa, wato ma'ana ya yi masa tattalin wannan abin na zakatul fitr. Ana sallah akalla saura kwana 2 ko da saura kwana 3 ne ma yana iya bayarwa. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sai mai assalamu alaikum malam, da fatan baban yaro, wato mahaifinsa kenan, zai fara riko hannunsa zuwa masallaci, domin wasu kan zo da 'yan shekara 2 ko 3 sai su yi ta kuka a masallaci. Ya matsayin haka?
To babu shakka bisa karantarwar addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da cewa mu umarci 'ya'yanmu da yin sallah tun daga shekara 7. Idan suka kai shekara 10 ba sa yi, an ba mu dama mu dake su. To amma bisa kwaɗaitarwa da kuma yanayin da muka tsinci kawunanmu a yanzu, za ka ga yaro ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4 yana da wayo, watakila wayonsa ma ya fi yaran da 'yan shekara 7 ɗin. To tun suna wannan shekarun akwai buƙatar a kwaɗaitar da su zuwa masallaci, ana koya musu. Amma in aka fahimci cewa za su zo su ta hayaniya hatta ya zamo suna kau da tunanin masallata yana komawa zuwa gare su, to waɗannan bai dace a zo da su masallaci ba. Babu laifi uba ko mai gida ya samu ainihin wani lokaci ya rinka koya musu sallah ɗin ko da a gida ne, ba laifi ba ne. Amma in aka fahimci cewa yaro yana da natsuwa, bai da ƙiriniya sosai, to in an zo da shi masallaci kuma ba zai ɗauke hankalin masu sallah ba, to wannan ana iya zuwa da shi. Amma matuƙar za a zo da shi kuma shi bai tsaya a sahu ba, kai uba kuma ba balle ga halin da ake ciki yanzu, zai iya barin sahun da kake ma ya je wani sahu ko ya je wani wurin da ma ba za ka gan shi ba. Kaga an raba maka hankali kuma sallah ba za ta karɓa a wannan yanayi ba. Don haka rashin zuwa da su din shi yafi alkhairi, wallahu a'lam.
Sai tambayarsa ta gaba ya ce mutum ne yake karanta Alkur'ani ko kuma mai karanta Alkur'ani sai ya ɗora tasbaha ko waya akan Alkur'anin saboda iska yana daga shafin, shin haka ya yi daidai?
To shi dai Alkur'ani mai girma, kamar yadda misali ga littafin Qur'ani na a gabanmu, ba a so littafin ma Alkur'anin a ajiye shi a ƙasa ma tukunna, balle kuma ka ɗauki wani abu ka ɗora masa a kai. Amma in ya zamo da lalura, misali wanda zai iya yayyaga littafin Alkur'ani ɗin ko kuma ya tafi da wani sashe daga cikinsa, to ka tabbatar da cewa abin da za ka ajiye masa a kai don ya tsare maka wannan iska ɗin daga barin ɗauke shi tsarki, kuma abu ne wanda yake sananne. Wayar kuma a vibration take ba, kuma ringi kuma ka ɗora akan Alkur'ani, kaga an yi ba yi ba. Amma kamar carbi ɗin ko kamar misali za ka yi ne saboda lokacin da iskan yake kaɗawa ka ɗora ko agogo ko wani abu dai haka mai muhimmanci, to wannan ba laifi ba ne matuƙar kayi Ƙur'anin ba, kuma kayi shi ne domin ya tsare Ƙur'anin daga wato yayyaga wadda iska za ta. Allah ya sa mu dace.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, ilimi albarka da basira. Allah ya ji kan iyaye in ba sa raye, in suna raye kuma Allah ya kara musu lafiya. Tambaya ta shi ita ce, shin mutum zai iya auren 'Yar kawunsa a musulunci?
A ƙwarai da gaske. Mu duba mana su. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana su a cikin Alkur'ani ko? Hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa ƙarshe. Daga ciki babu 'yar kawu. 'Yar kawu kan abar wacce zaka aura ne ma ai dole a guje in kun daidaita. Haka nan da 'yar kawu da 'yarwa?
'Yar babba.
Da 'yar babbansa, ƙwarai da gaske. In kuka duba, ku dubi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ai shi yana matsayin ƙani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Talib ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa Abdullahi, amma ya auri 'yar wansa. Tunda Annabi wa Sayyidina Ali ne, yana auren Nana Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka 'yar ƙanin babansa ko 'yar wan babansa, yana iya auren 'yar ƙanwan babansa ko 'yar yan babansa, ko 'yar ƙanwan mahaifiyarsa ko 'yar yar mahaifiyarsa, ko ƙaninta namiji ko wanta namiji, duk aure ya halatta tsakaninsu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ba alhamdulillahi, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sana ko wasu bayin Allah da suka ba da taimako, ana bukatan a sa su cikin addu'a, da kuma kwamitin tafsiri wanda suke gudanar da wannan aiki a sa su cikin addu'a. Akwai darekta na agaji na jihar Adamawa Alhaji Umaru Yaro, akwai shugaban majalisar gudanarwa Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, akwai Alhaji Magaji Abubakar mataimakin shugaba na biyu, sa'annan da kuma mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi na nan jihar Adamawa Alhaji Ibrahim Yayaji Mijin Yawa, da sauran bayin Allah wanda suka ba da taimako a sa su cikin addu'a, da fatan Allah ya biya musu bukatotinsu na alkhairi.
To Allah ya biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Waɗanda kuma suke da niyan taimakawa Allah bai ba su iko ba, Allah ka hore musu abin da za su taimaka. Sannan kuma duk wanda yake da tunanin ya taimaka shi ma Allah ya buɗa masa abin da zai taimaka da shi. Kuma waɗannan bayan Allah da suka taimaka don yi wa Alƙur'ani hidima da addinin Musulunci, dukkan bukatunsu Allah ka biya musu, dukkan damuwarsu Allah ka yaye musu, Allah ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana buɗi na alkhairi baki ɗaya. Na'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Babban bukatun mu Allah shine ka tsirtar da mu daga azabar ka ta wuta, da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu baki ɗaya. Allah ka sa ba rabon dan wuta a cikin mu. Malam da ya gabatar mana tafsiri a wannan guri, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Mu da muka saurara, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Wayanda aka ambata suna neman addu'a, Allah muna roƙon ka biya. Wanda ma ba su ambata ba, Allah duka mu ya Allah. Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah muna roƙonka malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka ƙara mana zaman Najeriya, Allah ka ƙara mana damuna mai albarka. Allah muna roƙonka masu tada hankali, Ubangiji Allah bayinka ne, idan masu shirwa ne Allah ka shirye su, don ban masu shirwa ba ne Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka hana a samu a zuriyar mu masu yin sace-sace, kidnapping, kisan kai, Allah ka tsare mu ya Allah. Allah ka shirya mana da matasan mu ya Allah. Mu karanta Fatiha kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya mana. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.